Kowa ya san cewa ƙasar Nijar ƙasa ce ta musulunci kuma ƙasar musulmi ce. Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe na kan gaba-gaba da suke da yawan al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya da ma faɗin nahiyar Afirka. A yanda kaso 99 na 'yan Nijar da aka lissafa, da aka yi lissafi, aka ce kaso 99 na 'yan Nijar dukkaninsu musulmi ne. Kuma ƙasar Nijar ita ce ƙasa ta yammacin Afirka ta farko wacce take da yawan musulmi, wanda kaso 99 na mutanenta musulmi ne, sai dai wanda suke iyaka da ita irin su Mali, su Burkina Faso da Algeria da kuma Libya da sauran ƙasashe wanda su ma suke da musulmi. Nijar ta yi ƙaurin suna ganin cewa abu ne mai wuya ka ga wani ɗan Nijar wanda ba musulmi ba, musamman a ƙasashen waje ko kuma a wani yankuna. Dan yawan da muke da akwai na musulmi, mafi yawancin mutane in suka haɗu da mu ba ma sa tambayar ka kai musulmi ne ko ba musulmi ba a wasu ƙasashen Larabawa ko wasu ƙasashen duniya baki ɗayan su. To sai dai wani abun kunya ya fito mana a cikin wannan satin a cikin mulkin da muke ciki na gwamnatin CNSP, wanda ita ce gwamnatin da ya kamata a ce ma ta hana wannan abun ya faru, sai kuma gashi tun lokacin baya wannan mutanen suke ta yunkurin su yi irin wannan abun da suke so, amma ba su yi ba. A wannan satin da mun ga ƙungiyar bokaye ta fito da sanarwar cewa ta yi taron ta a birnin Yamai domin za ta kawo tsaro a ƙasar Nijar. Tana so gwamnati ta bata dama ta ba da tsaro a ƙasar Nijar, su ma su yi nasu abu, tun da malamai an bar su sun yi nasu, su ma a bar su yi nasu. Abu ne mai kyau a bar wani ɗan ƙasa ya abu nashi da ya ga dama yake so ya, amma kar ku manta bori tsohuwar al'ada ce wanda tun da can aka yi ta lokacin da ana cikin jahiliya ko musuluncin ma bai zo ba. Kuma a wannan lokacin ne da muke cikin jahiliya turawa suka zo suka fi ƙarfin mu duk da tsafin da muke da shi. Haka ya nuna cewa kenan tsafi baya aiki akan wannan turawan. Tsafin da za a yi aikin banza ne, ba wani abu da za a yi. Kuma duk wanda yake so ya tsare ƙasa, shi ɗan ƙasa ne na gari, menene yake buƙata sai gwamnati ta bashi dama? In har ka ce kana da aljanu, aljanun ka za su tsare ƙasar Nijar, menene na zauwa ka ce kana yin taro, ka yi ta taro, kana ta bori, kana ta abubuwa, ka ce wai kai ne zaka tsare ƙasa a haka nan, wai gwamnati sai ta baka dama tukunna? In har ba neman kuɗi kake ba, kar ku yadda wani shashasha wanda ba shi da ilimi ma bai ma sanya duniyar take tafiya ba a yanzu. Dai yan borin nan a yanzu ka tambaye su ya taswirar Nijar ma take, duka gaba ɗaya ba su sani ba. Ba wani abin da suka gani sani game da Nijar, kawai sunanta suke ji kuma sun san cewa a cikin Nijar take. Shine suka fito suke tarawar baki, suna ta kumfar baki, suna zo suna taro, suna abun kunya har a zo a saka shi a Télé Sahel. Wannan abu ne na cin mutunci ga ƙasar mu, abu ne na cin fuska ga ƙasar mu a matsayin mu na ƙasar musulmi, wanda mu ne muke da kaso 99 na musulunci. Ina ga ko mutanen da ba musulmi ba wanda suke kiristoci na a Nijar za su yi Allah wadai da wannan abun, domin kiristan ba su yarda cewa ayi bori ko ayi tsafi ko ayi wani abu ba. Amma mu ƙasar mu ce ta musulmi, shugaban ƙasar mu musulmi, kuma yana gani wai yan bori su zo su yi taro wai da zummar za su kare Nijar. To mu ba ma buƙatar kariyar wani sai ta Allah, ba mu buƙatar kariyar kowa sai Allah. Sannan kuma in har suna so su kare ƙasar Nijar, a matsayin ka na ɗan ƙasar Nijar kana da abin da zai kare ƙasar Nijar, sai ka gama kare Nijar ɗin, ko ka tura aljanin ka ya kare Nijar ɗin, ko ya kashe 'yan ta'addar da suke zawa su kashe sojojin mu, su kashe mutane, sannan zaka zo ka ce mana eh kayi wannan. Amma bai kamata a ce wai wani ɗan bori ya zo ya ce ya nuna mana kawai dan ya ci kuɗi ya zo ya rinka rena mana hankali ba. A da ne aka yi wannan abun wanda za a yi maka rufa ido ma a amshi kuɗin ka, amma a yanzu lokacin da muke ciki duniya ta waye, ko mutumin da yake daji da wanda ya yarda da wannan abun a yanzu ya daina yarda da, domin kaso 99 na abubuwan da suke gaba ɗaya kawai rufa ido ne da ƙarya da komai, ba wani abu. Dan in suna magani, in suna su ku dubi yanda suke gaba ɗayan su, kowanne za ku gansu yunwa kawai ta ishe shi. In yana da wanda zai yi mishi wannan kariyan, shi ya je ya nemo mishi kuɗi mana, ko kuma ya nemi kuɗi da abu. Mutanen da suke zuwa wajen bokaye ma yanzu sun daina, amma abun kunya a ce wai gwamnatin ƙasar mu ce za ta ba 'yan bori waje su zo su yi bori, su yi tsafi, su zo wai har a sa su a Télé Sahel ana nuna su 'yan bori sun yi taro. A kwanakin baya suka yi wannan taron, mutane da yawa suka tofa albarkacin bakinsa a cikin maganganun da suka yi, amma kuma gwamnatin Nijar bata kula bata damu ba ma. Abu ne mai kyau a ba kowane ɗan ƙasa dama ya abin da yake so, amma a matsayin mu na musulmi bai kamata ƙasar mu da take ansa sunan musulunci ba a ce wannan ƙasar ce aka bar 'yan bori suka zo suke abin da suka ga dama a birnin Yamai, har ma a ba su katafaren wuri a kashe musu kuɗi dan kawai su yi harkar borin. So mu 'yan Nijar a matsayin mu na musulmai 'yan Nijar ba ma buƙatar su, ba ma goyon bayan a ba wani ɗan bori yayi. Muna so kowane ɗan ƙasa a bashi 'yancin shi, amma su zo su yi addu'o'i, ba wai su yi bori ba. In zawa suka yi suka ce su musulmi ne za su yi addu'a, gwamnatin Nijar tana da damar ta ba su, amma mu a ƙasar mu ba mu yarda da bori ba, ba ma so, kuma ba ma son kariyar duk wani mai tsafi da wani tsafin shi gaba ɗaya. Ya je ya riƙe kayan shi, ya kare kanshi ma da kanshi tukunnan, mu da Allah muka dogara. Wannan abun kunya ne ga ƙasar mu, kuma zub da mutunci ne da ƙasar mu ta Nijar. Duk wata ƙasar musulmi da ta ga a Nijar ana zauwa ana bori a wannan lokacin da muke ciki, a matsayin mu na 'yan Nijar muke ganin wanda suke bautar gunki a matsayin hauka suke yi, amma kuma mu da aljanu ma za mu zo a ce wai za a yi mana aljanu ne za su kare ƙasar mu. Wannan abu ne da bai kama da hankali ba ma. Inda ake a ƙasashen duniya ina aka taba jin an yi wannan abu? Amma mu duk wani abu na shirme shine za a zo ana ta yi, kuma gwamnatin mu ta ba da support. Ina ga a ƙasar mu ta Nijar akwai mutane da yawa da suke ta kiraye kiraye akan matsalolin su, matsala kaza, matsala kaza, matsala kaza, har yanzu an kya duba sai an kya magance musu matsalar su. Amma kuma wai ga yan bori sun zo suna bori a ƙasar Nijar, wai an bar su kuma suna abin da suka ga dama, har suna jawabin cewa wai sun zo ne su ka kariya a Nijar. Wannan abun abun kunya ne, abun komawa baya ne a wajen mu mu yan Nijar, kuma muna Allah wadai da wannan abun da ya faru. Muna kira ga gwamnatin Nijar da saurari kiraye kiraye na al'ummar ƙasa wanda suke da amfani, ba wai kiraye kirayen da ba su da amfani ba. Wannan abu ne mara amfani. Yaushe za mu dogara da cewa wai yan bori?
Su ne za su kare ƙasar mu. Sannan har mun yarda da cewa ma addu'a su, Allah yana tir da wanda yake shirka. Sannan wannan abin shirka ne, neman kariyar wani mutum wanda ba Allah ba shirka ne. Kuma kai ka san Allah yana fushi da mutumin da ya shirka. A lokacin da muke cikin matsala, wannan yan borin ba su fito ba suka ce za su yi bori, sai yanzu da suka ga an kafa gwamnati, gwamnati ta zauna, ƙasa ta zauna daidai, sannan suka fito suke faɗi. A lokacin da Faransa ta ce za ta kawo mana hari, me yasa ba su je can bakin eskadiri suka zauna suka ce Faransa bata isa ba, kowa ya koma gida? To yan Nijar wanda suke da kishin ƙasarsu da malamai su suka fito suna ta addu'a, suna dare da rana ba su yi barci ba har Allah ya kare ƙasar mu. Kuma kullum in mun tashi Allah za mu ce, amma kuma wai mu zo mu ɗauki ɗan bori mu ce wai shine zai kawo aljani ya kare ƙasar mu. Wannan abu ne wanda ba mu kyauta a kanmu ba. In muka yi haka kuma mun yi wa Allah butulci, domin ƙasar mu tana cikin yanayi, Allah ya kare mu muka fita daga wannan yanayin. Duk wasu fitintunu da suke faruwa a duniya Allah ya kare mana su, sai nan da can wanda ba za a rasa ba, wanda wannan kowa ya san yanzu duniya ne baki ɗaya ba a rasa shi. Amma wai wani ɗan bori ne zai zo ya nuna mana wai shi zai kare ƙasar mu a yanzu, kuma bayan mun fita daga halin da muke ciki. Ko General Abdulrahman Tchiani shi da kanshi in yayi tunani bai kamata ya ba da wannan damar ba. Ko shi bai fito musu magana ba, sai ya sa mukarraban su ya ce an hana wannan.
Ga matsaloli na talauci yayi yawa a ƙasa, duk 'yan bori ne, duk matsalan 'yan bori ne wallahi. Yau da za a kore su, a hana bori, a hana bokanci, a hana tsafi, da za ga ƙasa ta zauna lafiya. Amma duk masifan da muke ciki wallahi 'yan bori ne, wallahi su ne. Ga sihirul mahabba. Akwai wata mace ta so wani yaro, yaro ne sarmai, kawai ta ji tana son shi, shaiɗan ya raya mata cewa ta so shi, ta dinga bin yaron nan, kuma tana da miji, take aika mai saƙonni, take cewa ya yi ƙoƙari ya zo gidanta. Ya ce a shi baya zauwa. Ta matsa, ta matsa, sai ya gaya ma wani abokin shi. Abokin shi ya ce to ka aika wani ya mata wa'azi, ya tsoratar da ita azaban Allah, abin da take ba mai kyau ba ne a matsayinta na matar aure, tana ƙaunan wani mutum, tana bin bayan shi cewa sai ya zo gidanta. Ta matsa, ta matsa, ya kiya. Wata rana ta ce wallahi in baka zo ba ni zan zo gidanku. Ya kiya. Ta buga, ta buga, a ƙarshe ta je wajen wata elbori, ta je wata elbori matsafiya, ta ce mata ga bukatun da nake so, wannan yaron ina so a mishi wani abin da zai kamu da sona ya zo gidana. Ta haɗa mishi wasu abubuwa, ta haɗa mishi wasu abubuwa, ya tafi, aka mishi wannan sihirin. Kawai yaro ya kamu da sihiri. Suna zaune da baban shi suna hira, kawai ya ji wani abu ya shiga ran shi, ya ce baba ku kama ni ku ɗaure ni, in ba haka ba. Yaro ne mai addini, yaro ne mai tsoron Allah, mai karatun Qur'ani, amma ta sihirce shi, idon shi ya rufe, ya rikice. Yaron nan aka ɗaure shi, yana ta ihu, ana ta mishi magani. A ƙarshe yaron nan ya mutu, mutuwa yi. Wannan abu ya zama ajalin shi, wannan sihiri ya zama ajalin shi. Wannan shine aikin yan bori fa, shine aikin su fa. Kuma wani dan bori ya wuto ya ce wai kar a yi magana kan yan bori, suna da yanci. Wani yanci gare su bayan suna aikata abin da yake jama ƙasa fushin Allah, yake jama ƙasa matsala, suke hallakar da mutane, su rikitar mutane da dukiyanka, a hana ka jin daɗi cikin dukiyanka. Duk da kaga mata suna jiya wurin bokaye, suna jiya wurin matsafa, suna jiya wurin yan bori, duka fitina ne suke jama al'umma da masifa. Allah ya kare mu, Allah ka kare mu daga sharrinsu, Allah ka kare mu daga fitinansu. Don haka kada ka ji tsoron boka, kada ka ji tsoron malamin tsubbu, kada ka ji tsoron matsafi, kada ka ji tsoron koma wane ne, ka ji tsoron Allah. Kuma ka tashi tsaye da safe, in gari ya waye, in kai sallan asuba, ka karanta qul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasi uku bayan sallan asuba. Idan gari ya waye za ka yi azkaru sabahi, ka karanta falaki uku, nasi uku, qul huwallahu kafa uku da ayatul kursi kafa guda. Za ka yi shi bayan asuba, za ka yi shi da sahe. Bayan sallar azhar ka karanta qul huwallahu kafa uku, kafa ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, ka karanta ayatul kursi kafa ɗaya. Bayan sallar la'asar ka karanta qul huwallahu kafa ɗaya, falaki kafa ɗaya, nasi kafa ɗaya, ayatul kursi kafa ɗaya. Bayan sallar magriba qul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasi uku, ayatul kursi kafa ɗaya. Sai kai addu'an maraice, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, ayatul kursi. Bayan sallar isha'i kai qul huwallahu kafa ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, ayatul kursi kafa ɗaya. In ka zo kwantawa barci, kai alwala, ka zauna, ka haɗa hannayenka biyu, ka karanta qul huwallahu kafa uku, ka tofa tafin hannunka, falaki uku, ka tofa tafin hannunka, nasi uku, ka tofa tafin hannunka, ka shafa jikinka duka, ka karanta ayatul kursi, ka shafa, ka karanta suratul mulk Ka karanta idza waqa'a, duk ka shafa jikinka, ba abin da za a yi da kai. Duk bokaye da matsirta da matsafa da masu borin duniya su haɗu, babu abin da za su maka, gani nan bari nan. Allah ya sa mu gane, Allah ya tsare mu, Allah ya sa waɗannan masu kare bokayen, Allah ya sa su tuba su bari. Masu kare masihirta, Allah ya sa su tuba su bari. Da su masu yin tsubbun, da masu yin tsafin, da masu yin borin, da masu zuwa wurinsu, da masu goya musu baya, da masu ba su dama, da wanda suka yi imani da su, suka yarda da su, Allah ya sa su tuba su bari. Wallahi ƙasar Nijar tana zaune lahiya ne saboda masu karanta Alkur'ani. Muna zaune lahiya ne saboda masu yin sallah biyar cikin jama'a suna addu'a. Muna zaune lahiya ne saboda masu tauhidi, masu bauta ma Allah shi kadai.